Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Da Wace Ka Zo. Shiri ne na tashar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online TV. Kuma shiri ne da muke kawowa domin al'umma, da muke kawo masana da wasu waɗanda suke da ilimi a wasu fannona daban-daban domin yin fashin baki akan wasu al'amura waɗanda suke da rikitarwa ko kuma ɗaura kai ga al'ummar jihar Zamfara. Idan za ku iya tuna, makon da ya gabata babbar kotun ɗaukaka ƙara da ke da mazauninta a Sokoto ta ba da wani hukunci wanda ya ci karo da hukuncin da babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin Justice Tukur Gumi ta ba da, musamman akan rikicin shugabancin jam'iyyar PDP, jam'iyyar APC, a ɗayan ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa wanda Suraju Mai Katako yake jagoranta, da kuma ɗayan ɓangaren na Lawal M Liman, ɓangaren tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar. Ita babbar kotun jihar Zamfara ta aminta da rusa gaba ɗaya tsarin shugabanci na jam'iyyar APC gida biyu, inda ta ce dukkanin shugabannin ɓangare biyu ba halattacci ba ne. Lawal M Liman da kuma ɓangaren wasu daga cikin wasu shugabanni na ɓangaren su suka ɗaukaka ƙara a kotun ɗaukaka ƙara da ke da mazauninta a Sokoto. Ita kuma kotun ta ce dukkanin abubuwan da suke roƙo a gabanta ta aminta da su, kuma ta rusa hukuncin da babban kotun ta yi da ke nan Gusau. Wannan abun ya kawo rikita-rikita da kuma ɗaura kai, domin su 'yan ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa jayayyar da suke yi a bisa fahimtar da suke ma hukuncin kotun ɗaukaka ƙara shine hukunci da kotun ɗaukaka ƙara ta yi, ta ce ta rusa hukuncin da babbar kotu ta yi, amma bata faɗi wani mataki wanda za a ɗauka wanda ya lizimci sha'anin harkar wani ɓangare yake da haƙƙin ɗaukar shugabancin jam'iyyar APC ba. Su kuma ɓangaren APC, Barista Bello Umar a nan wurin ya faɗa cewa hukuncin kotun ɗaukar ƙara ya kawo ƙarshen dukkanin wani rikici wanda akwai ga shugabancin jam'iyyar APC, face idan an samu wani hukunci daga babbar kotun koli ta Najeriya. Wannan abun ya samu ga akwai buƙatar mu kawo lauya wanda yake neutral ga wannan jayayya, wato wanda yake da ra'ayi irin nashi na kanshi, baya wakiltar ɓangaren Kabiru Marafa ko kuma ɓangaren Abdulaziz Yari, domin shi ma mu ji iya tashi fahimta da kuma yadda yake ganin cewa za a kai ƙarshen wannan rikita-rikitar. A cikin wannan tattaunawar ma kuma za mu kawo bayanai akan fahimtar doka da shi ya yi akan wannan zanga-zangar da ake yi a faɗin ƙasa Najeriya ta ɓangaren sha'anin harkar tsarin neman fasalin canza tsarin aikin ɗan sanda da ake ƙoƙarin yi a Najeriya. A wannan ɗakin muna karɓar bakuncin Barista Bello Idris Galadi, shugaban ƙungiyar Idris Galadi Foundation. Muna yi maka barka da shigowa wannan ɗakin a cikin wannan shirin namu da Da Wace Ka Zo.
Assalamu alaikum wa
Tare da ni akwai abokiyar gabatarwa ta
Iklimat Shehu J.
Za mu gabatar da wannan shirin tsawon awa ɗaya. Barista, wannan abun bai buƙatar dogon tawili bayan wanda na yi. Kotun ɗaukar ƙara da ke da mazauni a Sokoto ta ba da hukunci akan rikicin shugabanci na jam'iyyar APC da ake yi kusan shekara 2 a jihar Zamfara. Ya zuwa yanzu wannan hukuncin shi ma ya zo da wani tarnaƙi, musamman ɓangaren gida biyu sun dare again, suna ganin har yanzu jayayyar bata ƙare ba. Me ya fahimta ka ga wannan hukuncin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni a fahimta ta babu wani tarnaƙi a cikin wannan Hukunci ɗin.
hukunci.
Domin ita shari'a mataki-mataki ce. Duk wanda ya sa rigar shari'a da wani, ina da tabbas na cewa ya san inda aka fara shari'an nan, kuma ya san inda za a tsaya. Irin wannan shari'a, shari'a ce babba. Ba shari'a ba ce wadda ake farawa a kai wata gaba a bari. Ba shari'a ba ce wadda ɗaya daga ciki zai ce ya bar ma Allah.
Yana da wahala
Yana da wahalar gaske. Girman shari'a ya sa duk wanda ya shiga cikinta yana da masaniya cewa babu inda za ta tsaya in ba inda ake tuke shari'a ba.
Kotun ƙoli kenan.
Kotun ƙoli. Idan kotu nan Gusau ta ce ai kai ke da gaskiya, ba Galadi ke da gaskiya ba. To Galadi da Anas ya kamata su san cewa Galadi ba zai haƙura ba. Sokoto zai je. In aka je Sokoto, in Sokoto ce a ai Anas adda gaskiya,
To akwai wani hurumi a
to kuma kaga akwai wata tafiya. So duk wanda ya shiga wannan tafiya ɗin tun da farko ya san da tafiyar ba tafiya ba ce ta kwana ɗaya, ba tafiya ba ce ta kwana biyu.
Tafiya ce sai lokacin da tafiyar ta kai ƙarshe. Inda take kaiwa ƙarshe shine inda kotu za ta yi furuci na ƙarshe cewa ita ga abin da take gani a daidai. Daga wannan lokaci shikenan, duk wata magana da wani tunani da wani hasashe da wani zargi duk gaba ɗaya an kai ƙarshen shi. So ba wani abu sabo a ciki. Ni dai watakila don ina lauya ne, ni ban ga wani abu sabo ba. Kuma ban zaton su ma masu shari'ar sun ga wani abu sabo cikin
To ina son mu shiga cikin, ba wai tunda ai shari'ar hukunci ne aka ba da. A yanzu bisa hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi, shin akwai shugabancin jam'iyyar APC a jihar Zamfara?
Eh, ai ba za a ce babu ba.
To wani ɓangare?
Saboda ai Ko kafin a je shari'ar, ai akwai wanda a shugaba misali.
Amma shugabanci biyu ne, kowa na ja cewa shi shugaba ne. Abinda su suke magana, sun yi nasu congress, kuma congress ɗinsu uwar jam'iyya ma ta ƙasa, su yan ɓangaren Marafa, ta yarda da su. Sannan su suna magana cewa su adda halattaccen shugabanni domin sun yi congress. So yanzu kotun koli ta ce ta rusa hukuncin babban kotun Gusau. To amma matsayin shugabanci yanzu ina ake?
To yanzu menene wahalar wannan bayanin naka?
To to walwale mana, tun da yanzu akwai shugabanci gida biyu, kai ba
Ni ban ga wata
Jama'a yanzu suna son su san inda aka kwana.
Shi yanzu ɓangaren Marafa adda haƙƙin shugabanci bisa hukuncin kotun ɗaukar ƙara ko ɓangaren Abdulaziz?
To wa ka ce uwar jam'iyya ta yadda da shi?
Su
Wani ɓangare ka ce uwar jam'iyya ta yadda da shi?
Ai bari ka ji, duk wanda ya zo nan ɗakin zaka ji ya ce shi uwar jam'iyya. Yanzu kamar publicity secretary na APC da ya zo na ɓangaren Marafa ya ce duk abin da za a yi ana rubuto musu daga uwar jam'iyya. Kaga ban isa in karyata shi ba tun da ba cikin jam'iyyar nake ba.
Wato abinda nake so ka gane kai Malam Anas.
Na'am.
Yanzu idan yaro ya ce maka ai shi gwamnan Zamfara shi baban shi misali, shi a tashi fahimta shi gwamnan Zamfara shi ne
Shine ba shine mahaifin shi, okay.
Misali, baka da wata hujja da zaka ce ai ka zaka karyata shi har ka ce ai ba gwamnan Zamfara baban shi ba.
Baka da.
Muddin shi gwamnan Zamfara bai hito ya nuna cewa a'a, wannan yaro da ya
ba dan shi
Ba ɗan shi ba.
ce ni ne baban shi, to ba ni ba ne baban shi. Wannan ana magana jam'iyya ne fa. Kuma duk 'yan siyasa muke. Ita jam'iyya ita take da timing, ita take tantance wane ne halittaccen ɗanɗanta, wane ne ba halittaccen ɗanɗanta ba. Ko dai ta fuskar magana ko kuma ta fuskar aiki. Ta fuskar magana shine sai ta ƙaryata ɗaya daga cikinsu, ta ce a ɓangaren wani da suka ce su ne halittacci, mu a idanunmu ba su ba ne halittacci.
To amma Barista, ba ai ba ai shi abu tarnaƙin da, okay, to.
Wancan ɓangaren. Ai ka san mu muna bayani ne akan abin da muka fahimta daga waje.
Abinda an bayyana kuma Ƙwarai ku.
Daga waje. Akwai abubuwa waɗanda baka fahimta su saboda ba cikin jam'iyya kake ba.
Ba ciki kake ba.
Kai matsayinka na ɗan jarida kana fahimta ta huskar jarida.
Abin da ya bayyana gare ni. Na'am, kuma da abin da na gani zahira.
Ni kuma matsayina lawyer ina fahimta su ne ta huskar lawyer misali.
Doka.
So akwai abubuwa waɗanda kai ba za ka iya hango su daga matakin da kake ba matsayinka na ɗan jarida. Ni ba zan iya ganin su a matsayin da nake kai matsayina sai ɗan cikin jam'iyya.
Sai ɗan cikin jam'iyya.
So abin da nake cewa shine duk wanda ita uwar jam'iyyar ta ayyana a matsayin halattaccen ɗan ɗanta, to shine halattaccen ɗan ɗan jam'iyya.
To shine ai barista, ka fahimce ni.
Kuma na fayyace maka.
Jam'iyyar nan ta uwar jam'iyya ta ƙi ta yi.
A'a, ai na fayyace maka.
To.
Na ce maka a hanya biyu ce ta yin wannan.
Ko ta hito ta denounce wannan.
Ko ta fito ta faɗi da baki, ko kuma halayyarta da
Aikace.
Ta nuna.
aikace ta nuna cewa ga wanda ta fi yarda da shi.
To.
Yanzu misali, kai idan ka rubuta takarda a matsayinka, misali a ce da kai ne da ni ne muke takarda, sai ka rubuta takarda ka ce mata kai a matsayinka na shugaban jam'iyya ta ɓangaren wani, kana sanar da uwar jam'iyya cewa ran kaza ga watan kaza kuna son ku yi kaza, kuma ta rubuto maka reply ta ce mun ga takardarka kuma mun amince da abin da za ka yi. Me wannan yake nufi?
An yarda da To.
Yana nufin ta yarda da kai.
To ka san inda matsalar Zamfara take?
To amma misali in ka rubuta, wancan ya rubuta, duk sai ta rubuto ma kowa reply cewa na yadda, ni ma kai ma da ta rubuta ce ta ce ta yadda.
Na'am.
To nan matsala take.
To
Ta kasa bambancewa tsakanin wane ne halattaccen ɗan jam'iyyar yarda da shi.
Ce tsakanin ɗan jam'iyya da ɗan jam'iyyar ta da wanda ba nata.
To inda matsalar Zamfara take, barista, kamar yadda nake gaya maka, su har gobe jayayyar da 'yan Marafa ke Babu wani abu guda wanda uwar jam'iyya ta kasa recognizing shugabancin su. Misali, da aka ji ikirari ne suke yi ai.
Akwai
I'm not saying maganar su gaskiya ne. Su wa'annan suna magana cewa, in fact, bari in baka misali, lokacin da Lawal M Liman ya kafa kwamiti na Dattijo Abdullahi Ja'o na maganar cewa an rubuto musu takarda daga uwar jam'iyya su kafa kwamiti, disciplinary committee na hukunta waɗanda suka kai jam'iyyar APC a kotu. Nan wurin suka turo ɗaya daga cikinsu, Isiya Anka, wanda ya takarar sanata, ya ce takardar nan forgery ce, kuma uwar jam'iyya ta rubuto musu su ɓangaren su cewa ba ta da hannu ga wannan takardar, misali da aka ba da. Kaga idan ana samun irin wannan turka-turka, to sai ka rasa wa za ka yadda da shi. Dama ita shari'a ita ya kamata a ce ta bambance. Misali, yanzu abin da su suke magana consequential pronouncement, misali a ce ok, mun ruguza, kuma mu a matsayinmu na kotun ɗaukaka ƙara mun yadda da shugabancin wani.
Wani.
So kaga daga nan ita kotu ta taka burki, sai dai in wanda ba a yarda da shi ba, kila shi kuma ya ta kotu ta gaba ta ce a'a.
Ɗaukaka ƙara.
So amma in this regard an ce kawai kotun jiha ta yi kuskure.
Babu, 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 babu. Duk wannan bayanin da kake, gaskiya ni ban ga matsala ciki.
To yanzu kai a matsayinka na lauya, yanzu misali shugabancin wa za mu yarda da shi misali?
A'a,
No, ina nufin bisa karatun da kai ma hukuncin nan.
Ai abin da nake son ka fahimta, ni na yi sakataren jam'iyya na jiha.
Na sani.
Kuma na san yadda abubuwan jam'iyya suke tafiya daban da yadda kai kake tunani.
siyasa ne
Ita APC dai jam'iyya ce mai ƙarfi wadda tana da shugaban ƙasa a mataki na federal, sannan tana da gwamnoni Kusan 18.
sama ga 18, kusan 18 ma.
Ina ganin PDP kusan tana kunnen doki da PDP wurin abin da kawai PDP za ta gwada mata, wataƙila sai dai ta gwada mata ƙwarewa na daɗewa tana shugabanci ƙasa.
Doki da ita, ƙwarai kuwa. Tana shugabanci.
Ƙasa.
To wannan matsayin da take kan shi, shi zai sa kusan duk wani abin da ya shafi ɗiyanta sai ta yi taka tsantsan wurin gudanar da shi. Duk jam'iyyar da take tasowa take son ta kai wani mataki na ƙosawa, to ba yiwuwa ta ga yaranta biyu suna faɗa ta shiga ma ɗaya kai tsaye. Duk wannan abin da ake yi, ni abin da nake tunani, ita jam'iyyar tana lallashi ne, tana dubawa, tana taunawa, tana hurawa, ta ga daidai lokacin da ya kamata ta yanka.
Sai ta yanka.
Ba tare da ta ji ma kowa ba, ko ba tare da jini ya fito ba, sai ta yanka. Amma ba wai ba ta san abin da ya kamata ta yi ba.
To amma dai ai barista, duk wanda ya ga abin da ya faru Zamfara misali a jam'iyyar APC, ya san babu jam'iyya ta duniya wadda za ta so abin da ya faru a Zamfara. A ce kun rasa daga sama har ƙasa. Kuma ana tunanin kila wannan abin da ya faru 2019 ya zama darasi ga ɓangaren shi Marafa da ɓangaren Abdulaziz na su dawo, don kowannen su ya rasa. Shi dai Marafa na san ba son rai ba ne a ce yau yana gida zaune. Ko da sanata ne ya koma ya fi ba a yi da kai. Abdulaziz da yanzu yana senate, shi ma gashi a gida. To kaga dai ina ji an ce jiki magayi. To amma by election na Bakura kawai da aka tafi yanzu, kaga wani sabon rikici. So ina ganin daidai ne a ce ita har yanzu uwar jam'iyyar bata ga wurin yanka ba, za a bari a ci gaba da wanga rigimar?
Akwai abin da
Sannan ka diba shugaban kasa da kai ne uban jam'iyya ya ce duk mai kes na kotu misali wanda ya danganci harkar jam'iyyar na ya jaye, amma har yanzu mutanen nan suna kotu. So kaga zancen a ce ita jam'iyya tana lallashi a waga gabar, to za ta yi lallashi a ci gaba da rasawa ne?
Wato akwai abubuwa guda biyu da nake so ka fahimta, ni a tawa fahimta.
Na.
Shi case na Zamfara, abin da ya faru 2019 ya zama wani al'amari na musamman a cikin Tarihin
siyasar Najeriya.
Tarihin siyasa.
Siyasar Najeriya gaba ɗaya. Idan ka duba yadda abubuwan suke faruwa wancan lokacin, mutane sun ƙosa da Abdulaziz Yari, suna neman ta kowace hanya A ga cewa dai an yi lokacin daga Abdulaziz Yari amma bai kusa da kowace kujera ta mulki.
a dai sauya shi. Gaskiya ne.
So wannan matsalar, ni a tawa fahimta, tana ɗaya daga cikin matsalolin da ya sa ita uwar jam'iyya ta ƙi shiga cikin wannan matsalar
Kacokan.
Don a kashe wutar.
Ina da fahimta cewa yana da matsaloli da har wasu daga cikin shugabannin.
Barista, idan na fahimce ka kenan, ita uwar jam'iyya tana goyon bayan al'umma kenan da suke ƙoƙarin ganin bayan wato ita ainihin gwamnatin Abdulaziz Yari kenan.
A'a, ba shi nake nufi ba. Ba dole ba ne ya zama haka.
To ka ce a bayananka ka faɗi cewa ta koma gefe ne domin ganin bayan wato ainihin ita tarzomar da ta taso kenan.
Abin da nake ƙoƙarin in yi bayani shine ita uwar jam'iyya wancan lokacin ba wai ba ta iya kashe wutar ba ne. Kin gane? Amma saboda mafi yawan al'umma waɗanda suke cikin jam'iyyar da waɗanda suke manya cikin jam'iyyar da waɗanda ba 'yan jam'iyya ba, 'yan kallo, Abdulaziz Yari ya musu laifi can da can da can da can.
Kuma ita uwar jam'iyya ta yarda da haka?
A ai attitude nata, in aka ce ya yi laifi, kowa yana iya shafon laifi, tunda ai in kana shugaba akwai laifin da za ka yi ma baka san ma ka yi shi ba misali. Yana yiwa ya yi ma ita uwar jam'iyya, yana yiwa kuma ɗaiɗaikun mutane ya yi ma laifin. Shi ne suka kulle shi a zuciyarsu. Suka sa aka yi ta wannan faɗan, aka yi ta buge-buge, aka buge shi har ya kai ƙasa ya faɗi.
To yanzu barista, wani bamban yanzu a ina bambanci yake tsakanin hukuncin babbar kotu da na kotun koli? Kai a matsayinka na lauya, ina kake ganin an sha bamban?
Ba magana shan bamban a nan.
Akwai mana, wannan ya hukunci, wannan ya rusa.
Ba magana Ba magana shan bamban.
Kaga akwai bambancin ra'ayi. To.
Abinda a shan bamban shine ya kasance sun ci karo da juna. Shi a bamban.
Ya an kai hukuncin da ci karo da juna, me ya bambanci?
Wannan ba cin karo da juna ba ne.
To ya abun yake?
Wannan ta ce abu kaza ne, ita kuma wannan tana ganin ba haka yake ba, ita kuma ta ce abu kaza ne.
Ai, Hausance cin karo
shi ne a Hausance, eh.
In ka ce sun ci karo, sun haɗu kenan, sun ci karo.
Shan bamban ya ce.
A'a barista, kai To barka ji, ni ai ni ne ma in ta fassara ce, ni translator ne misali.
In Hausa za mu yi sai mu yi Hausa.
Idan aka ce an samu ra'ayi ya ci karo, kai kana ganin abun nan marfin nan blue ne, ni kuma ina ganin ja ne. So idan kai ka hakikance cewa wannan blue ne, ni ce ja ne, to akwai sabanin ra'ayi, akwai karaukiya ta ra'ayi. Yanzu idan kotun Gusau ta ce ni gaba ɗaya ban yarda da shugabancin ku ba, kotun ɗaukar ƙara ta ce a'a, ni ban yarda da matsayinki ba na cewa a'a, to in ta ce a'a kenan kaga ta yarda da shugabancin ko nasu su duka biyu, ko kuma daga ciki akwai mai shugabanci na. To ina so mu gano me ya bambanta hukuncin kotun Gusau da ta Sokoto.
Ai shi yasa da ce maka babu wata mishkila ciki, kai ne.
A ba mishkila na ce, bambanci.
To ba wani bambanci ciki. Because kamar yadda na baka a background cewa duk wanda ya shiga cikin irin wannan harka ta shari'a yana da masaniya cewa hukuncin nan ko ya mishi daidai ko ya ƙi mishi ba daidai, ko ya ƙi mishi daidai misali. Shi yasa aka kasa ita kotu gida uku: akwai High Court nan, akwai Court of Appeal a Sokoto, akwai Supreme Court a Abuja. Ita abinda ita wannan kotun ta Gusau ta ce, ni a tawa fahimta, shine ta ce ita bata gamsu cewa su abin nan sun yi primary election ba, sorry, sun yi election ba, saboda haka a je a sake election a fresh.
A sake ya taka kwamiti, a sake election, haka suka ce.
Abinda ta ce kenan. To kaga ai kafin a je wannan kotu din misali,
Na.
ai ba wani hukunci wanda a sama in ba wannan na High Court din ba. Ko akwai wani hukunci?
Akwai na Federal High Court da ta ce a je status quo.
Ba a magana shi ai, tunda ai kaga wata magana ce shi can ta daban.
Okay, to ita ma na shugabancin ne ai.
Ai ba an dora ta ba ne. Shi wannan hukunci ba an dora shi ba ne akan hukuncin na Federal High Court. Na Federal High Court yana can aje daban. Yanzu wannan hukuncin na Court Appeal da wannan ma na Supreme Court da za a yi, duk akan hukuncin High Court ta Zamfara ne za a gina shi.
Ƙwarai ku.
So ka kawo magana Federal High Court, ka kawo wata magana kuma daban. So kafin ita wannan High Court ta yi furucinta, ai akwai wanda shine shugaba. Ni ban san wanda a shugaba ba, amma wataƙila kai ka san.
Ai shine ai abin da wato kai har yanzu a matsayinka na lauya na fahimci dubara ka kaki shiga ne.
A'a, ai
Abin da nake nufi da kaki shiga, shugabanci ne gida biyu barista, abin nan Hausa muke yi.
Ko shugabanci ne gida biyu.
Tsaya ka ji, kai haƙuri.
Ko shugabanci ne gida biyu.
Saurara ni.
Tunda ai akwai wanda ita uwar jam'iyya take dealing da shi.
Kowannen su yana ikirarin uwar jam'iyya na dealing da shi.
Ba yana ikirari ba, ana magana ikirari ba ce. Wane ne shi uwar jam'iyya take dealing da shi a matsayin ɗanta? That is the question. Wannan kawai an samu ka ansa tambayar ka.
To ka san inda muka sha bamban da kai?
Jam'iyya take dealing da shi.
Kai da kanka ka ce uwar jam'iyyar nan tana lallaba kowa. Sannan sunan abin da yasa ni ba zan kadaita cewa don sun ce suna da correspondences, duk abin da za suna rubuta ma jam'iyya kuma tana Dawo musu da ansa.
Duk wannan Na ce maka ba wani abu ba ne wanda zai tada hankali.
Misali.
Ita dai uwar jam'iyya.
To yanzu a dokance Ina so in ma ta tambaya, bari in jiha ma ga tambaya a haka.
Ita uwar jam'iyya.
A dokance, mu a matsayin mu na lay people ko kuma layman lay people, ce a shugaban jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kai a fahimtar ka?
Duk wanda a shugaba kahin ita kotun ta yi furuci, ita high court kahin ta yi furuci, shi a shugaba har yanzu.
To, ranka ya daɗe, a bisa
Ina ganin Ikilima, kamin ki shiga, ina ganin ya kamata ka aje tsarin ka na lauyanci. Mutane ne muke so su amfana da wannan shirin. Na ɗaya dai, duk inda an ka ce mutum biyu na jayayya misali, kuma kowane yana aiki, kamar yanzu ka kawo misali, da ni da kai mun ka ce Matawalle haihe mu a matsayin gwamnan Zamfara, dan gwamnan Zamfara shi abbaban mu, kuma bai yi denying ɗinka ba, bai yi denying ɗina ba, ga idon mutane dukkanin mu 'ya'yan Bello ne misali.
Sosai.
So sai aka zo sai kotu ta ce, da muka je kotu muna jaya, na ce Bello ba babanka bane, kai ka ce kai ma Bello ba babanka ba. Sai muka je sai kotu ta ce dukkaninku na yadda da ikirarin ku cewa ku ɗayan Bello ne.
Ɗiyan Bello ne.
Kaga maganan nan har yanzu muna matsayin ɗayan Bello ga idon mutane. To yanzu a matsayinka na lauya, muka son kai ka hito muna da a idon doka, mutanen nan kuwa na ikirarin shi shugaba ne, an tafi kotu kuma kotu ta ce duk na yarda da ikirarin ku, ta tsaya a nan. To mu wa za mu ɗauka shugaban jam'iyyar APC?
Ai wato shi ne nake ta ƙoƙarin ka fahimta kuma ka kasa fahimta.
To.
Kuma ba san hanyar da zan hito maka mai sauƙi ka fahimta ba. Abin da nake cewa, mu a matsayinmu na lauyoyi da kai matsayinka na ɗan jarida, kowa akwai bakin inda ya ka iya hango al'amura. Duk yadda ka so ka hango su, idan kana daga waje ba za ka hango su ba, kuma ko ka hango ba za ka gane.
Na yadda, amma ka kamance kai lauya ne.
Yanzu Ita jam'iyya, sai in ka so ka ɗauka ma kanka aikin da ba naka ba misali. Abin da nake nufi shine a matsayinka na wanda yake waje. Misali, ba ina nufin kai matsayinka na Malam Anas ba, ina nufin matsayinka
Na ga wanda an waje ga wagar
kana son ka ɗauki rigar 'yan ciki ka sa ma kanka, to shine kawai za ka wahala.
Amma Barista, a ɓangaren shari'a babu wani hurumi da za a kira lauya a ɓangaren waje, domin idan shari'a ta shigo, lauya ya riga ya zama dan cikin gida.
Ina ganin To, hukunci ne.
Ai abin da nake son ki fahimta.
Domin dole a fayyace mishi komi saboda gudanar da shari'a misali.
Abin da nake son ki gane, ke Malama Ikili. Shi al'amari na lauya, babu abin da ke da rikitarwa irin al'amari na lauya.
Kai da kanka ka yadda.
Ya, saboda yadda Allah ya halicci kwakwalwarmu tun asali, yadda ya halicci kwakwalwarmu, ƙwaƙwalwa ce murɗaɗɗa.
To. Kowa da
Duk yadda kike ganin wancan abin kamera ce, lauya bai ganin ta kamera. Sannan in zaki haɗa lauya 100, za ki samu opinion 100, ra'ayi 100 za ki samu. Ra'ayi 100, kowa da yadda yake kallon abu. So wannan ni ra'ayina ne nake gaya muku a matsayina na Bello Galadi.
Ai barista, mu fa ba mun ce a'a ba.
Eh, ba.
Don Allah ka kwance mana kanmu. Shi yanzu ka yadda akwai shugabanci na jam'iyya yanzu bisa hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yi?
Ni abin da nake ta ce maka kuma abin da na ce ka kasa fahimta.
Ina so mu yi tiren tiren duk da ba wannan shirin bane.
Abin da nake son ka fahimta, kai Dr. Anas.
Na.
Shin al'amarin gaba ɗaya mutum nawa ya shafa?
Bangare biyu ya shafa.
Ba shi nake nufi ba. Ni a tawa fahimta, mutum uku abin da ya shafa. Da su masu jayayyar shugabancin nan su ne mutum na farko.
Bangare Na.
A na haɗa su wuri ɗaya.
Na gane, ok.
Su masu jayayyar su ne Ɓangare na farko.
Bangare guda.
Ita kotu ita ce ɓangare na biyu. Ita jam'iyya ita ce ɓangare na uku. Duk gaba ɗaya mu ne 'yan kallo ne.
To a'a, ina kasa al'umma akwai? Yi haƙuri barista.
Ai, masu jayayya suna cikin jam'iyya.
Dukkanin ina zuwa Dukkanin gidajen nan biyu, da gidan Kabiru Marafa da gidan Abdulaziz, suna da magoya baya.
Kai tsaye.
So su ma ba za su hita ba saboda mi dole sai su. Yanzu dai bari za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga kashi na biyu na wannan tattaunawa. Muna tattaunawa da Barista Bello Idris Galadi, shugaban ƙungiyar Galadi Foundation, kuma muna tattaunawa ne akan hukuncin da kotun ɗaukar ƙara da ke da mazauninta a Sokoto ta yi dangane da rikita-rikitar shugabanci a jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Ku dakace mu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa karo na biyu a cikin wannan tattaunawa da muke yi a shirin muna Da Wace Kazo. Shiri ne na tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Barista Bello Idris Galadi a cikin wannan ɗakin, kuma muna tattaunawa ne akan rikicin shugabancin jam'iyya, musamman bayan kotun ɗaukar ƙara da ke da mazauninta a Sokoto ta bada hukunci inda ta ce ta rusa hukuncin da babbar kotun jihar Zamfara ta yi. So barista, ina so, akwai wani wanda ya taɓa ce mana don Allah mu tambaya wai me ma'anar status quo misali, saboda issue na status quo ɗin nan yana ɗaure ma mutane kai. Kamar yanzu in ka ɗauki matsalar Kabiru Marafan nan da Abdulaziz na jayayya da ake, sai kotu ta ce a maintaining status quo. Misali, ka ce a maintaining status quo, wanga na kirarin shugaba ne, wanga na kirarin shugaba ne, sai suka ce to tun da status quo, kowa zai ci gaba da ta yadda jam'iyya ɓangare ne pending abin da kotu ta yi. Wani ya ce a'a, status quo ana nuhin su wa'ancan na tunda wanda ya tafi kotu, kamar Marafa da ya tafi kotu, it means yana kalubalantar shugabancin ɓangaren Abdulaziz, so su Abdulaziz su ci gaba da yi ne pending. So abun da mun rasa wai me ake nufi da status quo idan kotu ta ce a maintaining status quo?
Ka san kamar yadda na gaya maka, shi issue na law babu abin da ke da rikitarwa kamar issue na law. Akwai wanda ya taɓa kira na ya ce mini, ko babban mutum for that matter, yake tambaya ta wai me ake nufi da set aside. Na ce a to kai yanzu to mi an rikici ciki, set din ko aside din, ko set aside din a hada?
Set aside.
Ne matsala ciki? So kuma iya fahimta shi bai sa abin da set aside take nufi. To shi yasa idan le misali ya maka tambaya akan wani terminology na law, to na fahimci cewa bakin gaske shi yake, bai fahimci abin da ake nufi ba. So shi issue na status quo, shi kan shi ko a tsakanin mu lauyoyi yana da rikitarwa. Shi wanda ya je kotu ya ce yana son kotu ta yi order for maintenance of status quo, to most of the times zaka ga shi ne status quo din zai amfana. Misali, ana maganan shugabanci, misali ni an ka sani a matsayin shugaba, an je kotu, ina son kotu ta ayyana ni a matsayin shugaba misali. Amma kuma kafin ta ayyana ni, saboda shi mostly shi status quo a motion ake samun shi, because ba ka iya tsayawa har sai lokacin da kotu za ta zartar da hukunci akan shi main case din.
sannan Sannan a san kila waye shugaba.
Shi yasa yanzu kana buƙatar wani abu na emergency, wani furici na emergency wanda zai baka backing backing na law, damar ci gaba da da abin da Exactly, so wannan backing din da kake buƙata na law shi zai sa sai ka yi motion na cewa kana son kotu ta yi ordering for maintenance of status quo.
Damar ci gaba da da abin da kake yi, mulkin da kake yi.
So in kotu ta ce ta ba da order for maintenance of status quo, ana nuhin kenan kai za ka ci gaba da zama akan wannan kujerar da ake takaddama a kanta har sai lokacin da kotu ta yi hukunci na ƙarshe. In ta tabbatar ba kai bane, to wannan hukunci da ta ya kiɗe wannan status quo ɗin.
Status quo.
To inda mutum biyu na ikirari fa, sai an ka ce status
To shi kuma a irin wannan yanayin, mostly abin da ake ma'auni da ake aunawa da shi a doka shine ana duba wane ne wanda a saman wannan wurin kafin rikicin ya fara. In kotu ta ce ta yi maintaining status quo wanda watakila ba clear yake kamar wancan misalin da na bada na farko ba.
Kaga Wancan ka ruga ne kana son a tabbatar ma.
Yawwa. To in ba clear yake haka ba, interpretation ɗin da ake bashi shine duk wanda a saman wannan kujerar kafin a fara rikicin gaba ɗaya, kafin a fara rikicin gaba ɗaya, to shine status quo.
Ko da ba shi ya je kotu ba.
Ko da ba shi ya je kotu ba.
Duk rikicin da ake yi dai, wannan wanda shi asalin wanda ake shine asalin kan kujera.
Wannan wanda kafin a fara rikici Abinda a status quo din shine a koma can matsayin da ake can baya kafin a fara rikici, shi ake can status quo din. Ai status quo abinda ake nufi shine a koma can baya, inda ake can baya, a ɗauka kamar ba a ma zo kotu ba.
Kamar ma ba a zo kotu ba.
So kaga yanzu misali in muka ɗauki rikicin APC, in an ce ai status quo misali, to it means kowa ya tsaya bisa matsayin shugabancin shi
matsayin da yake.
To, watakila kai haka ka fahimce shi.
Eh, a bisa fassara kace na hawa ba.
Eh, ƙwarai.
Wataƙila haka.
A to, amma fassara kace.
Nuna kai if aka yi status quo, kenan kowa zai tsaya akan kujerar shi.
Barista, a'a. Wato barista, babu sentiment ni ma ka tambaya.
Ai ai ba maganar sentiment, ai fahimta ta Fahimta ta ce.
Abin da a na shi ne. Mutane da yawa wallahi suna da kamar yadda kace ko tsakaninku yanzu in an ce a koma matsayin da ake a baya, to mun zo kayi congress, na yi congress, na yi producing shugabanni, kayi producing shugabanni, muka je kotu da shugabanci biyu, sai kotu ta ce I maintain status quo.
Eh, tare kuka congress ɗin? Ɗaya rana?
Ɗaya rana aka yi congress ɗin. Ai kamar na Zamfara ɗaya rana sun kai, wa'yan gana hilin baje koli, wayannan na mi suna na mance ɗaya, amma dai ɗaya rana aka yi, kuma suka yi producing shugabanni ɗaya rana, the same structure. To in an je kotu, sai kotu ta ce a yi maintain, a koma yadda ake da kamin a zo kotu.
Abin da nake son ka fahimta, abin da nake ƙoƙarin faɗa maka ɗazu da nake tambayar ka a mutum nawa ke cikin wannan badakala ɗin, misali, sai kai wata magana ce wadda ta karkata da tunanina.
Na'am.
Abin da ya sa na kawo magana, na ce maka mutum uku suke ciki, da ita jam'iyya, da ita kotu, Da su masu jayayya.
da masu jayayya.
Ita kotu ta yi nata ta gama. Ita kotun jihar Zamfara ta yi nata ta gama. Kotun Sokoto ta yi nata ta gama. Yanzu ita uwar jam'iyya in tana da wani interest a kan wani daga cikin waɗannan masu jayayyar, in akwai takaddama irin wannan, to ita za ta kashe wutar da kanta. Duk wanda ta jawo, misali, ta ce ta yadda da shi, shi a shugaban jam'iyya, ko da babu shi canda, ta ce ɓangaren wannan ni a tawa fahimta na hukuncin kotu na yadda da hukuncin cewa yana nufin wane shine a yantacce, misali.
Kenan kai tsaye hukuncin ya baro kotu, yanzu ya dawo hannun ita uwar jam'iyya.
A'a. A'a, ba shi nake ne, ai hukunci yana kotu da ai ba a gama ba. Ba
To ka ce kotun jiha ta yi nata ta gama, kotun ɗaukaka ƙara ta yi nata ta gama.
Ta gama.
Kenan yanzu an dawo kenan kan uwar jam'iyya, kenan hukunci ya dawo hannunta.
Yanzu ba kuna ba kuna ba kuna ba kuna maganar shi hukuncin na kotu bai ba da ma'ana cikakka ba wanda za a iya
Ba mu muke cewa ba, abinda mutane ke inkari.
Ba mu muke ba, abinda muke
To ai kuna kuna representing mutane.
Okay, to, haka ne, you are right.
Eh, ni ai ka gani na ce maka ni ban yarda cewa akwai rikici cikin hukuncin ba. Kai ne baka yarda ba.
A, ni
Kuma in haka kawo maganar ya nuna cewa mutane su fahimta.
Mutane ne gaskiya suna da ɗaura kai ƙwarai ku.
Ka fahimta? Ai shi
Kuma ko kai nan ka ki shiga balle mu fahimci ma ina aka dosa.
Ai ba ki shiga ba.
Kuma no, Misali kaga har yanzu ka bar mu cikin rikici.
Ba, ai ba wani rikici, ku ne ba ku fahimce ni ba. Kuma abin da nake ta ƙoƙari in fahimtar da ku shine
To kila ka mance mu ba lauyoyi bane, so akwai technicality da in ka shigar da mu ba mu iya fahimtar ka.
Ita jam'iyyar, misali, yanzu lokacin da aka yi hukunci irin wannan game da Oshiomhole kwanukan baya a Court of Appeal, ba a koje Supreme Court ba. Oshiomhole yana da damar da zai ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court, kuma in ya ga dama ya yi tsayen shi saman kujerar shi, ba wanda isa ya saukar da shi sai Supreme Court ta saukar da shi.
zuwa kotun koli.
Amma jam'iyya ta shiga ciki aka cire shi. Shi ne point ɗin kawai da nake so ku
To what if inda bai yanzu kamar yadda yanzu da ake jam'iyyar ta ki magana?
Saboda haka Jam'iyya na da rawar da za ta taka. Wannan matsala ta hito gaban kotu. Ita kotu abin da take magana, yadda ta ga abun nan, yadda aka gaya mata shi, haka ne take fassara shi.
To bari ma wata tambaya: me yasa kake ganin kotuna wani lokaci suke ba da irin wayan ga hukunce-hukunce masu rikitarwa ba tare da misali abinda suke magana consequential pronouncement ko orders ba? Kamar yanzu ka san ko ga rikicin da muka yi na kotun koli, rashin ba da wannan consequential order na ɗaya daga cikin abin da sa Abdulaziz ya da lokacin ya koma neman a yi mai review. Misali nake badawa. Ni abin da nake ɗauka, rikita irin waɗannan ya kamata a ce kotuna da aka ce mun ruguza hukunci, ai ka kamar yanzu misali in ka ɗauki hukuncin babbar kotu a Zamfara, ta ce ba ta yarda da shugabancin kowane ɓangare ba, a naɗa caretaker committee, a je a yi sabon congress. Kaga ba mai cewa akwai rikici ga wanga hukuncin, saboda mi ta faɗi abubuwan da za a yi. So da aka je kotun koli da ta ce ba ta yarda da hukuncin babbar kotun Zamfara ba, abinda muka yi tunani, to an gama ɓangare guda. Babban abu mai muhimmanci wanda ya kai su Sakkwato shine jayayya ta shugabanci. Ya kamata a ce ta yi going further.
Za ka shi Dr.
To.
Dr. Anka, bari in hutar da kai.
To, hutar da ni.
Wato abinda nake son ka fahimta, akwai bambanci na aiki tsakanin kotu irin wannan ta jiha ta High Court Da kotu ta ɗaukar ƙara ta Court of Appeal da Supreme Court ta Abuja.
To, me bambanci?
Bambancin aikin shine ita kotu ta nan ta High Court, abinda take yi shine fayyacewa take yi tsakanin haƙƙin wannan da haƙƙin wannan, ta ba mai haƙƙi haƙƙin shi. Shi aikinta. Court of Appeal da Supreme Court ba shi ba ne aikinsu.
Me aikinsu?
Aikinsu shine su tabbatar da hukuncin nan da wacce karamar kotun ta yi yayi ko bai yi ba. Shi ɗaya nasu aiki.
Duka su biyun aikin su guda ne.
Aikin su guda ne, da Court of Appeal da Supreme Court. Saboda haka normal idan kotu ta Court of Appeal ta ce ta ruguza hukunci kuma ta yi shiru ta bakin nan, babu wani abin rudani cikin magana.
Kai, to you is normal.
To a nan A nan
It's normal. Ita ma aikin ta kawai in hukuncin yayi ta ce yayi, in bai yi ba ta ce bai yi ba.
Abin da nake son in tambaye ka anan, kotun ɗaukaka ƙara da ke jihar Sokoto ta tabbatar da cewa Liman
Kai, lauya kenan. Lawal M Liman.
Lawal M Liman shine halattaccen shugaban jam'iyya na APC. To kai a ganin ka ya dace ya zama halattaccen shugaban jam'iyya a wancan hukuncin da kotun ta yanke?
A'a, ai abin da kenan ke Hajiya Ikilima.
Ina nufin hukuncin da wancan kotun ta yanke kana ganin daidai ne?
Tsaya ki ji, kakki rikita ni da na zo nan da na gwargwado na san da abin da yake, kake kawo min wasu maganganu da za su rikita ni in fahimci abin daban da yadda na san shi take kake canza tunanina. Abin da kenan, ita kotu wannan ta Gusau, ita abin da ta ce, kamar da shi Dr. Anas ya ce, ta ce bata gamsu da cewa an yi congress ba da zai sa ta ce ai ga wancan shine shugaba, ga wancan shine shugaba, ga wancan shine shugaba.
Shine halattaccen shugaba.
Saboda haka ita a tata fahimta a je a sake sabon congress bai ɗaya tun daga sama har ƙasa. Kin ga hukunci ne ta fayyace dukkan takaddamar da aka yi cikin shari'a. Kuma dama shine aikin ita High Court, shine aikin ita High Court.
To amma a can kotun ɗaukar ƙara
Ita kuma waccan abin da za ta yi, abin da ta yi, shi yasa na ce kake watakila kake sauya min tunani ko ki rikita kanki ki rikita ni misali. Kin gane, ita abin da ta yi kawai shine ta ce bata gamsu da hukuncin da ita wannan High Court ta yi ba.
Idan na fahimce ka, idan har bata yadda da hukuncin da wannan ta yi ba na cewa ita ba ma dan
Shikenan, kamar ba a yi wannan hukuncin ba.
To amma kuma ita ta tabbatar da ita kuma ta fitar da wani halattaccen dan jam'iyya wanda ita kuma take ganin shi ne. Kaga kenan akwai hukunci kai tsaye.
Ita wa? Ita wa?
Ita kotun ɗaukar ƙara.
A'a, ba haka abin yake ba.
To yanzu bari barista, bari kamin mu je hutun takaitaccen rabin lokaci.
Ba haka abin yake ba.
A ina ganin dai ina zuwa, tsaya dai, ina zuwa.
A to ya yake? Ya kamata in san yadda misali.
Yanzu abun nan duk mai sauƙi ne, barista. Mu dai ya kamata ka fahimci cewa da al'ummar Zamfara kake magana, kuma kashi 99 cikin 100 ba lauyoyi Ina zuwa.
Ya fahimta ta ba baka son ka fitar da ya
A karki damu, ai zai fidda, tsaya ka ji.
Menene rashin fitarwa?
Ina so ka fahimci kashi 99 cikin 100 na mu da masu kallon ka ba lauyoyi ba ne. Kuma amfanin zaman ka a nan wurin shine kai ai idan ka ba da fahimtar ka, kai ba alƙali ba ne, kai lauya ne. Kuma fahimtar ka ba lalai ba ne ita ce fahimta ta majority ko na lauyoyi 'yan uwanka. Amma dai amfanin wannan shirin shine domin mu yi amfani da wata fahimta da ilimin wani mu haɗa ma al'umma cewa ga abin da ake ganin shine daidai. Ya yiwu daidai ne, ya yiwu kuma akwai wani ra'ayi wanda ya fi wannan ƙarfi.
Ba daidai ba ne.
So yanzu a dunkule, idan aka tafi, in a ce yanzu kamar yadda su yan ɓangaren Kabiru Marafa suka yi kirari cewa za su je kotun koli, ya kake ganin wannan dambalor za ta kaya bisa kai yadda ka kalli waɗanga hukunce hukunce guda biyu idan duk suka tattara suka tafi kotun koli?
To kafin in faɗa maka abin da nake tunani, ina ganin akwai buƙatar in ɗan jawo hankalinka akan wani abu mai muhimmancin gaske. Ina da masaniya cewa mutanen jihar Zamfara da Najeriya da duniya gaba ɗaya su ne kuke wakilta.
Ƙwarai ku.
Sosai.
Kuma su kuke son su amfana da shi wannan program ɗin. To ina da tabbas na cewa su waɗannan mutanen da kuke yi ma aiki sun san wa Bello Galadi, sun san yadda nake bakin ƙoƙari na wurin wayan ma al'umma da kansu ga dukkan wani abin da ya shafi doka. Na zo wannan gidan ba sai iyakacin zuwa na ba.
Ƙwarai ku.
Na je Zamfara Rediyo bai ƙirguwa, na je FM rediyo bai ƙirguwa, na je gidajen talabijin daban-daban, duk wani abin da ya shafi law.
FM ma.
Amma dai abin da kuka kasa fahimta ta akan shi shine kowane al'amari yana da A fuskoki da dama, kuma ya danganta daga fuskar da kai ka kalle shi.
da ka kalle
Zuwa na ƙarshe da na yi gidan nan, sadda muka yi magana akan matsalar gidan tsafi.
Gidan tsafi da ƙananan hukumomi.
Kasan irin wannan takaddamar ita muka yi ta yi da kai. Kai kana ganin 'yan sanda ba su yi daidai ba, ni kuma ina ganin 'yan sanda sun yi daidai saboda sun yi duk aikin da ya kamata su yi. Kai kana wakiltar al'umma, ni kuma ina wakiltar al'umma. Amma dai daga ƙarshe duka muka fahimci cewa a kai ba kai kuskure ba, ni ma bai kuskure ba. To wannan matsalar, waccan matsalar kamar wannan take. A iya fahimta ta ce nake gaya maka, Allah ya sani.
Na'am, kuma ba mai inkara haka ba.
Abinda duk ya shafi doka, ni babu wanda nake tsoro in yi ma laifi ga duk wani abin da ya shafi doka sai lauya ɗan uwana. Na yi shugaban lauyoyi na jihar Zamfara. Duk inda lauya ya ji magana ta, yana ƙara akwatin rediyon shi don ya ji inda zan yi kuskure, in mun haɗu ya ce mai, "Yallaɓai, bai kamata ba, wuri kaza da kace kaza, wuri kaza da kace kaza ba daidai yake ba."
Wuri kaza.
To lauya shi ɗaya nake tsoron in yi ma ba daidai ba. In don al'umma, na san kai ra'ayinka daban, wancan ra'ayin shi daban. In na yi maka yadda kake so, wancan ba zai mishi yadda yake so ba. Amma in aka kira ni a matsayin Barista Bello Galadi ko a matsayin tsohon shugaban lauyoyi na jiha, to dole ne in tabbatar da duk abin da zan faɗi ya yi daidai da doka. So wannan shine abin da nake yi. Za ka ga kamar bai maka daidai ba, amma ni abin da ban so shine abin da zan zo in faɗi wanda ban iya kare kaina a matsayina na shugaba in na fita wurin nan. Wannan shine ɗan tsokacin da nake so in maka akan wannan magana da To
To, sai tambaya ta. Ni ma akwai tsokacin da zan yi.
Sannan wannan magana taka ta abin da zai faru a Supreme Court.
In sun ɗauka ƙara kamar yadda suka yi ikirari.
Kamar yadda na gaya maka, ita wannan shari'a dama ai ba ai ɗaukar ƙara ai is imminent, ai yana da wahalar gaske ba za a ɗaukar ƙara ba. Na ga maka irin wannan shari'a ba irin wanda ake ba ma Allah ba ce.
Dama ka faɗa. Sai dai an je can ƙarshe.
Shari'a ce ta sai an kai
Sai an kai ƙarshe, sai ƙarfin kowa ya ƙare sannan ake barinta. So akwai yiwuwar su ɗaukar ƙara, sannan in suka ɗaukaka ƙara, ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu zai tabbata. Ka san mu a matsayin mu na lauyoyi, ko ba don da ina babba ba, ba mu sharhi akan abin da yake gaban kotu. Amma dai
Tunda ba su riga sun ka ɗaukaka ba, ai kaga
ko da sun ɗaukaka ɗin Yau, ko da sun ɗaukaka ɗin, ɗayan abubuwa biyu zai iya faruwa.
Kuma hukunci bai riga ya tabbata.
Ko dai kotu ta ce ta yadda da bayanin da ita Court of Appeal ta yi, ko kuma ta ce ita ba ta yadda da Court of Appeal ba. In ta ce ta yadda da abin da Court of Appeal ta yi, kaga ta tabbatar da abin da Court of Appeal ta yi kenan. Ta rushe abin da High Court ta yi.
Ta Zamfara.
In kuma ta ce a'a, ba ta yadda da abin da Court of Appeal ta yi ba, to kaga ta tabbatar da abin da High Court ta yi Zamfara.
Ta tabbatar da na High Court kenan. Hukuncin High Court.
Saboda haka kaga a wannan yanayi, mace ce mai ciki.
Allah ɗaya san abin da za ta namiji ko mace.
Allah kaɗai san abin da za ta
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo, za mu shiga wani ɓangare na tattaunawa a cikin wannan hira da muke da Barista Bello Idris Galadi. Kuma za mu shiga cikin akan sharhin da zai mana akan zanga-zangar da ake yi ƙasa bai ɗaya akan matsalar taɓarɓarewar ko kuma cin zarafin da ake zargin 'yan sanda suna yi wa al'ummar jihar Zamfara, musamman a ɓangaren 'yan sanda na SARS, da kuma yadda wannan zanga-zangar take ƙoƙarin komawa wani abu na al'ajabi a faɗin ƙasa Najeriya. Shirin mu ne da wuce kazo, shirin gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Ku dakace mu.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin wannan shirin namu na Da Wacce Ka Zo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers Online TV. Muna karɓar bakuncin Barista Bello Idris Galadi, shugaban ƙungiyar Bello Galadi Foundation, ko muna tattaunawa ne akan matsaloli rikicin shugabanci na jam'iyyar APC a jihar Zamfara da kuma zanga-zangar da ake yi a faɗin ƙasa Najeriya bai ɗaya akan cin zarafin da ake zargin 'yan sanda suna yi wa al'ummar jihar Zamfara. Barista, mun shiga wata gaba ta wannan tattaunawa. Wannan dai matsalar ta rikita rikitar shugabanci, kamar yadda kace, jawabin da ka yi shine mu jira mu ga abin da hukuncin kotun koli zai haifarwa finally, kamar tunda sun saba zuwa ma yanzu wanga shi a karo na biyu in sun isa. Yanzu wannan zanga-zangar da ake yi, mun hito wata gaba ta bayyana karara. Ina ganin abin da ya fi ƙarfin maganar gyara hali na 'yan sanda da ake magana. Kusan a ce zanga-zangar nan ta ɗauki wani sabon salo. Kuma wannan abun, idan kana sauraron masu yin sharhi, suna ji ma shugabannin Najeriya tsoron wagga zanga-zangar tana iya haifar da, Allah shi kare, abin da ba a tunani. Saboda mi? Tsarin ya wuce maganar ɗan sanda yanzu. Jiya mun gani a jihar Edo an kai ga buɗe gidan yari, 'yan hursuna sun fita. Yau muna kallo 'yan sanda da bindigoginsu, al'umma na korarsu suna gudu. So kaga mun shiga wani tsari. Wai a fahimtar ka, menene shugabannin Najeriya ya kamata su yi da ba su yi ba wanda kai mu gabar da muke yanzu?
To, ka san shi wannan al'amari, kamar da na faɗa maka tun da farko, abu ne wanda kowa yana da nashi ra'ayi, kuma kowa da yadda Yake kallon al'amarin.
yake kallon abu.
Ni a tawa fahimta, matsala ce wadda watakila akan wannan dalilin da aka gina ta, watakila ba ta da wani abu ƙarƙashin ƙasa Na ɓoye.
na ɓoye.
Wannan matsaloli da ake cewa EndSARS, matsaloli ne waɗanda al'umma suna ta Ƙorafi a kansu.
ƙorafi.
Munan ba mu cika samun matsalar ba, amma dai mafi yawa a wasu jihohi suna kashe mutane.
na kudu
A Lagos ma ba da jimawa ba sun kashe mutane da dama. So wannan koke da al'umma ke yi da kuma so na a garan bawul ga ita wannan hukumar ta SARS, shi yasa suka hito da wannan yekuwa, suka tsaya akan tituna suna maci, suna son sai gwamnatin tarayya
ta saurari kukansu.
A'a, ba su ta saurari kukansu ba. Ai can da farko yadda abin ya fara, ina baka background.
Okay, now.
Cewa lalle lalle sai gwamnatin tarayya ta soke wannan ƙungiya, wannan outfit.
Wannan outfit na.
Akan haka aka fara wannan Jayayya din.
jayayya.
Kuma gwamnatin tarayya ta bi wannan korafi nasu, ta fito ta ce ta soke wannan ma'aikata din, kuma ta soke ta. To, abinda ya biyo bayan soke wannan ma'aikatan shine abinda yake ɗaure ma kowane ɗan Najeriya kai. Domin kai ne da ka ce ai ba za ka bar gidan nan ba sai Dr. Anas ya kwashe kanshi daga shagon nan ya fita. Sai a ba Dr. Anas shawara a ce mishi, to saboda zaman lafiya ka kwashe kayan ka. Sai Dr. Anas kuma ya kwashe kayan shi ya sa cikin mota sai ya fita, kuma sai ka ce baka barin gidan.
Again.
To kaga wannan abubuwan da suka biyo baya su ne suka haifar da wannan shakku da tsoro ga zukatan 'yan Najeriya cewa to wai ko dai akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa.
Sosai.
Idan mutum ya ce maka yana jin tsoron al'amari, yana jin tsoron yadda abin nan yake, yana tunanin ba haka yake ba, akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa.
Idan na fahimce ka kenan, akwai wani abu da su masu zanga-zanga suke nema wanda ya hana a kawo ƙarshen zanga-zanga har
A'a, ai abinda nake cewa,
tunda already an riga an yi ending SARS din kamar yadda suka buƙata.
An yi ending SARS.
To kuma har yanzu zanga-zanga tana nan.
To shi wannan shine zai sa miki kaikayi a cikin zuciyarki a matsayin ki na 'yan Najeriya, ki fahimci cewa lalle lalle akwai yiwuwar akwai wani abu.
Ba waccan magana bace ba.
ba waccan magana.
To barista, mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu in kana kallon su a gidajen talabijin da ma jaridu, yanzu sun shigo da maganar garan bawul ga sha'anin taɓarɓarewar shugabanci. Sun kawo maganar Magance cin hanci. Sun kawo buƙata ta maganar gyaran ilimi, samar da matasa aiki. Misali, ina zuwa. So yanzu idan ka ɗauki wa'annan, za ka ce suna da ba su da kana ganin ba su da dangantaka da wannan matsalar ta cin zarafi da ake zargin 'yan sanda na yi? In za ka yi ma hukumar 'yan sanda adalci, ko da yaushe ana faɗa cewa akwai buƙata, ba ka iya raba ɗan sanda da cin hanci kamar yadda ake zargi, ko kuma yin abin da ba daidai ba idan ka kasa yi mashi abin da ya kamata ka inganta rayuwar shi. Barista, in ka dubi barikin 'yan sanda ta ko'ina in ka tafi, tsari ne mara kyau, albashi mara kyau, kuma ka ɗauki makami mafi haɗari a rayuwa ka miƙa mashi. Ya kake ganin al'amuran nan za su tafi?
Wato abinda kafin in baka ansa tambayar ka, akwai abin da nake so in dan yi tsokaci a kan shi wanda yana da alaka da ita maganar ka. Abinda nake cewa shine akwai shakku ga zukatan 'yan Najeriya cewa watakila akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa da su waɗannan yaran ko kuma wasu uwayen gidansu da suke son su cimma wata ajanda tasu ta hannun yara.
wanda ake zargin sun ɗauki nauyinsu.
Misali, idan ka duba yadda aka fara wannan abu, misali, magana kwara ɗaya ce ake yi cewa wannan 'yan SARS ɗin dai a rushe su.
'Yan SARS ɗin nan dai.
A rushe su.
Kuma aka zo aka ce an rushe su. To ni abin da nake tunani shine yana yiwuwa su waɗanda suke wannan zanga-zangar, su a tasu fahimta, su zanga-zanga ta a kai ƙarshen waɗannan 'yan SARS da suke kashe mutane a irin Legas da su Ekiti da sauran wasu jihohi, watakila shi ne kawai gabansu. Amma waɗansu mutane suke son su yi amfani da wannan damar, su kuma su ga sun tursasa gwamnati ta yi wani abu wanda su a tasu fahimta ci gaban da ƙasa ne gaba ɗaya.
Ma'ana da idan na fahimce ka kai tsaye, abun da ya shafi bangaren siyasa kenan, an mayar da abun a siyasance kenan.
Ba dole bane ya zama siyasa.
Kana ganin kamar akwai siyasa a ciki?
A'a. Shi yasa na ce ba dole bane ya zama siyasa.
To yanzu mu
Ma'ana idan an kauce ma wancan buƙata ta al'umma, saboda kakkashe al'umma da ake yi misali, shi yasa aka ce EndSARS.
Yanzu baki Baki
To yanzu barista, abin da nake nufi anan, yanzu an koma an yi ending SARS, kuma yanzu sun koma suna wani korafe-korafe, abin da ya shafi siyasa ne wannan korafin da suke yi.
A'a, ba ƙasa ya shafa gaba ɗaya, ba siyasa ya shafa ba. Ƙasa ya shafa.
To yanzu barista, Yanzu barista, yanzu barista, ina so ina so ka To don Allah mu ɗauki wa'annan abubuwan gaba.
Ana magana economy. Ana magana economy, ana magana good governance, ana magana ƙasa ne gaba
In ka dibi shugabanci, irin yanayin tsarin shugabanci a Najeriya, kai kana da gamsuwa cewa ana tsari na shugabanci na adalci wanda zai kai Najeriya gaci? Idan ka dibi yanayin tattalin arzikin Najeriya, ina makoman Najeriya a bisa tsarin da muke tafiya? Ba wai muna magana tsarin yanzu ba, ai tsarin da aka azo ƙasar ne har ya zuwa yanzu. So wa'annan abubuwan da su suke ta ganin cewa dukkaninsu ba daidai ba ne, in za ka yi sharhi, ya kake kallon makoman Najeriya da zanga-zanga ko ba zanga-zanga ba?
Wato ita Najeriya, matsalolin da take fuskanta matsaloli ne masu yawan gaske. Kuma ba za ka iya yin abin nan sharhi shamili ba kawai ka ce ai gaba ɗaya gaba ɗaya babu abin da ke tafiya daidai. Misali, sai dai wani wuri akwai bukata a yi gyara, wani wuri akwai bukata a ɗan canza tsarin, wani wuri kuma akwai bukata a yi kaza, a yi kaza.
Amma ɗauki mafi rinjaye.
Yanzu shugabanci, ɗauki shugabanci.
Matsalar da muke samu, ni a kullum abin da tunani na yake ban shine shugabannin da muke zaɓa tun daga mataki na kansila, chairman na local government, har shugaban ƙasa, mafi yawancinsu ba al'amarin da ya shafi ci gaban al'umma ba ne gabansu.
chairman na local
Ni a tawa fahimta, tun daga nan muka samu matsala. Domin shi wanda ci gaba ne gaban shi, dole ya zauna ya aza ƙasat akan tsari na ci gaba, akan abin da ya shafi tattalin arziki, akan abin da ya shafi education, ilimi, akan abin da ya shafi agriculture, noma, akan abin da ya shafi samar da ayyuka ga matasa, da rage talauci, da lahiya, da duk waɗannan abubuwan Da suke da ƙarfi da
Bisa skeli. samar da ayyuka, rage talauci,
Za su gina al'umma.
ake auna Da ake auna ƙasa ta ci gaba ko ba ci gaba da su ba. To matsalar shine mafi yawanci shugabannin da muke zaɓa ba wannan ne gabansu ba. Saboda haka in mun zo muna ta kuka, muna cewa ai ba ci gaba, ba ci gaba, ba su kosan ta ina za su fara kawo ci gaban ba.
Saboda babu tsari.
Saboda ba shi ba ne gabansu dai.
To yanzu in this regard, barista, a ina kake ganin makoman Najeriya bisa ga yanayin da ake kuma da wanga harzuka da don in ka lura kashi 90 na wayan abubuwan matasa ne fa? Kuma duk ƙasar da ke da matasa irin namu yanzu, in ka dibi indicators da suke magana, wata 8 jami'o'i na ruhi, malaman jami'a wata na 5 ba albashi, ba amma shirya magance matsalar malaman nan na jami'a balle a yi tunani. Sannan sama ga ɗalibi miliyan kusan 10 sha wani abu ko ma 20 da wani abu wanda ya kamata a ce suna azuzuwa suna karatu, yau su ne saman titi. Sannan idan kai wasa, waɗannan matasan za su iya haddasa abin da ba a yi tsammani ba. Me ya kamata a ce an yi? Don ba magana amfani da soja ko ɗan sanda ba ne a wanga tsarin, tunda da duk ba za a kama matasan na a yi ta kashe su ba.
Wato ai abin da ke nan akwai matsala ba a karama ba, ni a fahimta ta. Abinda yadda na fahimci shi shugaba Buhari yana son ya yi handling din ya ma'amalanci matsalar da hikima da dubara da lumana, domin idanun duniya suna kai ne a hali yanzu su ga yadda zai hito ma wannan al'amari. Akwai masu tunanin cewa ma wannan matsalar wata wuta ce aka haso mishi don ya yi wani abu wanda ba daidai ba don a samu matsala ga gwamnati. Akwai waɗanda suke kallon abu haka. Akwai waɗanda suke kallon cewa a kai abun ma wuta ce wadda 'yan kudu manya-manyan 'yan siyasa na kudu suka hasa don su riƙa irin abin da ake cewa a tauna tsakuwa, a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
suka hasa, aya don tsakuwa ta
Shugaba Buhari da shugabanni na APC su ji tsoro don su ba su mulki 2023. Duk akwai masu irin wannan tunanin. Amma dai ko menene, ko wancan ko wancan ko ma wani na daban misali, ita matsalar ni a ta fahimta ba karamar matsala ba ce.
To yanzu ina mahita?
Domin Tunisia haka suka fara.
Egypt.
Egypt haka aka fara.
Libya ma haka aka.
Libya haka aka fara.
Ga Yemen. Da irin wagga zanga-zanga.
Ga Yemen. Duk ƙasashen da aka juyar da gwamnati a irin wannan mataki aka fara. Bai ko kai wannan girma ba. Ya rikide ya zama babba. Ƙasashe na ƙetare suka shigo suka sponsorin waɗannan yaran, tunda yare ne waɗanda su ba su da wata alƙibla, ba wani daɗin rayuwa da suka ɗanɗana balle ya zama wai ba son a mutu. Su sun yi son ma duk a mutu duk gaba ɗaya. Yare ne waɗanda ba su da wata alƙibla ta karatu, ba su da wani abin da suka ci mai daɗi. Abincin da suke ci wurin wannan zanga-zanga, ina gaya maka, mafi yawancin su ya yi abincin da suke ci gidajensu.
Wallahi na gani kaji masu kyau.
Ya yi abincin suke ci gidajensu.
Da Five Alive active.
Saboda haka babu ran da za su so a
Wannan zanga-zanga
kawo ƙarshen wannan zanga-zanga.
kawo wannan ƙarshen wannan zanga-zanga. Saboda haka ya rage ga gwamnati ta tashi tsaye, ta bi hanyar duk da za ta bi ta ga cewa ta magance wannan matsala cikin ruwan sanyi.
Magance wannan matsaloli.
To wani darasi ya kamata shugabanni, gwamnoni da duk waɗanda suke riƙe da mukaman iko ya zan sun koya ga irin waga barazanar da muke fuskanta yanzu?
To wannan dai yana nuna cewa babu wanda ba za a iya yi ma irin wannan Bore ba.
Boren ba.
Domin ai abin da ya haifar da boren, saboda matsaloli na ƙasa sun taru sun yi ma talaka yawa, ya rasa inda zai sa kanshi. Saboda haka tun ana jin nauyin shi Baba Buhari har an kai gabar da mutane kawai suna ma iya, tunda ai can farko ana jin nauyin shi da ba a iya yi mai haka. Ana jin nauyin shi, ana tunanin kamar abubuwa za su canza, abubuwa za su Ana ana ta ba da uzuri.
Kuma ana ta kiran a dai ba da uzuri, a yi uzuri dai.
To an kai gabar da su kansu waɗanda suke goyon bayan waɗannan yaran, an kai gabar da tun suna mishi uzuri suna ganin kamar abubuwa za su daidaita, sun ka fahimci cewa abubuwan nan ba za su daidaita ba. Saboda haka hanya kaɗai da watakila zai fahimci abun shine a yi mashi
Shine ta hanyar wannan zanga-zanga kenan.
So kaga in ya fahimci haka shi ma sai a zauna. Waɗannan abubuwa duk da ake magana abubuwa ne waɗanda ba su da wahalar gyaruwa.
Wallahi. Suna da wahala, barista, saboda ka san dalili.
Ai babban matsalar ita gwamnatin, ni a nawa fahimta, shine policy ɗin da take kawowa misali, Tsare-tsare na ci gaba, tsare-tsare ne masu kyau.
Tsare-tsarenta.
Amma dai inda take samun matsala ni a ta fahimta shine duk abin da take son ta kawo na ci gaba, ba ruwanta da duk wani rashi zai ɓaci.
Akwai matsala.
To ni nan nake ganin matsala. Yanzu misali in ka ɗauki matsalar nan ta fetur,
Ko rufe boda da aka yi.
Ta rufe fetur da in particular.
Ok, ta ƙarin farashin mai.
Kaga in ka dube ta ta fuskar ci gaba, ai ci gaba ne mai kyau, domin gwamnati ta ce za ta cire hannuwanta akan duk abin da ya shahi fetur, za ta sayar da fetur yadda aka sawo shi. There is nothing bad in that, ni as far as I'm concerned ban ga wata illa ba. To inda matsalar kawai take shine ta ce za ta riƙa tantance nawa ya kama mata duk wata. Saboda haka duk wata ana iya samun tashin mai, duk wata kuma ana iya sauka.
Ko kuma saukar shi.
To shi talaka da ake son a yi wannan tsari saboda shi, wannan tsarin cuta mai zai, saboda in yanzu aka ce ai an rage farashin mai, duk wani abin da ka san ana saida ba abin da zai sauka, yana nan yadda yake.
Babu.
Amma in aka ce an ƙara, komi tashi zai.
Komi sai ya tashi.
Sannan ko an ce an rage, kafin ya dawo bai dawo.
Ba zai dawo ba. Bai ma dawowa.
Kuɗin makarantar da kake biya makaranta ba za su rage ba. Kuɗin motar da kake biya zuwa Sokoto ba za su rage ba. Duk abin da kake sayi na abinci ba zai rage.
Kuma watakila salarin ka bai karu ba.
Kuma ba abin da zai karu naka.
Sosai.
To shi yasa sai da ita federal government ta hito da wannan policy din, wannan tsarin, na ba shugaban kasa shawara. Na ce ni na yarda cewa shawara ce mai kyau wannan abu da aka kirkiro, amma ni a tawa fahimta abin da nake gani ya kamata ya yi shine a kirkiro da wani asusu wanda za a ce, ok, to wannan farashin na mai yanzu an yanka shi a matsayin 150, sai a bashi bakin nan. In suka je, in gwamnati je ta so mai, mai ya kama mata 145, ta sayar da shi akan 150 ɗin nan, ta aje naira 50 50.
Naira
Naira biyar.
Naira 5 5 ɗin nan cikin asusunta. In ta je ta ƙara sauwa ya kama mata 160 60, sai ta ɗauko cikin asusun nan sai ta cika.
Idan dai a samu stabilization
A samu stability, ya zama ba a juyawa a ga a yi sama a ƙasa, ya zama sai an yi shekara guda sai a dawo sai a ga, ok, to nawa sun karu, nawa sun rage, ya kamata yanzu wagga shekarar da za a shiga ya kamata a mai da shi 160 ko 140 ya kamata a dawo da shi.
a yi sama yau, gobe a dawo ƙasa.
Sai ya zama shi talaka ba ruwa ne da mai ya ƙara, ba ruwa ne da mai ya rage, bai sani ba. Ita gwamnati ita can ita ɗaya ta sani, shi dai yana da matsaya.
Shi dai yana da matsaya.
Babu wata ya hau sama balle ya sauka balle a cutai. To duk wani abu su ne ake ta ƙoƙarin gwada ma ita gwamnati, amma dai sun kasa fahimta.
Kuma su ne suke kawo cece-kuce a cikin al'umma.
Kuma wannan matsalar shine take kawo cece kuce, tunda ai so nawa an ka rage kuɗin farashin mai? Kin ji wanda ya yi complain ya ce me yasa an ka rage farashin mai?
Ba a Amma da ya ɗaga.
Ba a complain. Amma so guda in aka ce ya ƙara sai a ta hayaniya. Shi ita gwamnati ba ta ƙoƙari ta gano hanyar da za ta kauce ma ire-iren ga matsaloli? Matsala ɗaya kaɗan ba ta iya kauce mata, sai ta yi gaba da gaba da matsala, sai ta yi crashing sannan ta zo tana neman mafita.
Da ƙananun matsaloli da manya ta haɗa.
Wannan matsalar ta fetur tana daga cikin matsalolin sun ka tattaru sun ka haifar da ita wannan maganar ta EndSARS.
To yanzu barista, mi an mahita ga jihar ga, sorry, ga ƙasa Najeriya, la'akari dai da abun nan ko yau in ka lura kusan wuta ƙara ruruwa take yi. Wa'anda ma yanzu mun kai ga a Najeriya gwamnoni ma suna shiga zanga-zanga. Mun ga gwamnan Kwara ƙarara ya ce shi ya goyi ba kuma an yi tattaki da shi.
Gwamnan Lagos,
Na Lagos ya shiga. Mun ga na Wike da kai ne ya zo ya goyi ba. Su wai ina makoma take ga Najeriya idan ba a ɗauki matakin da ya kamata ba?
Wato ita Najeriya ce kusan komi nata ba daidai ke tafiya ba.
To ba kana ganin ba a restructuring? Wai me yasa gwamnatin tarayya take tsoron restructuring?
Tsaya, tsaya ka ji, Dr. Anas. Idan komi nata ba daidai ke tafiya ba, in ka ce sai ka gyara ta lokaci guda kai kuma, to kare ta za ka yi.
A restructuring ne ce ai. Ai misali, a tsaya, shawara ce. Kai ne yanzu ka tabbatar dukkan aza marfin roban nan bai hawa. Sai aka ce to tunda matsala ce ta karewa, a rage tsawon roban nan, idan aka yi kila da an sa zai. Kuma ana ganin shi ɗan mahita tun da an yi an yi an yaƙi rufe. To don mi ba a rage tsawon roban domin a zauna lafiya?
Ai shi issues ɗin da nake gaya maka, yawan su ba abu ba ne wanda za a gyara shi lokaci guda. Abin da ke da muhimmanci shine a samu political will in ita gwamnati ta fahimci cewa akwai buƙata a yi gyara ta ɓangare kaza, akwai buƙata a yi gyara ta ɓangare kaza, akwai buƙata a yi gyara ta ɓangare kaza. To ta yaya za a hito ma waɗannan gyare-gyare? Shi ke da muhimmanci, kuma shine babu. Tunda ita gwamnatin gaba ita kowace gaba bata ko yadda da waɗannan matsalolin da mu al'umma muke ta cewa ga matsala kaza, ga matsala kaza, balle da magana a zauna a gyara.
Wanda kuma za su yi affecting ɗinta ko ta sani ko ba ta sani ba.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Yanzu misali ka ɗauki magana ita SARS. In ka ce wai ni left to me, ni ban ko ga amfanin Shi ban ga hikimar shi Inspector General of Police da ya ce ai ya soke SARS ɗin nan ba.
Kuma an dawo da SWAT.
Kuma an dawo da SWAT. Ka fahimta? Saboda ai ita SARS ɗin hukuma ce wadda akwai ta a cikin kowace jiha ta Najeriya. So kuma idan ka ce tana da matsala, dole ya kasance a wani wuri ne take da matsala, ba ko ina a Najeriya ba.
Tunda baka yi referendum ka ga.
Sannan abin da ya sa aka kafa ta, an kafa ta ne don ta yi confronting issue na banditry da sauransu. Ka fahimta? To watakila ana samun ci gaba na wannan aikin da an ka kafa ta akan shi, watakila a duk Najeriya ko a wasu sassa na Najeriya.
Wasu wurare ne ake da
To illa dai wasu wurare ne aka samu matsala. To kaga in haka ne, ni a tawa fahimta, kamata a yi garan bawul ga hukumar gaba ɗaya. Babban abin da ya haifar da waɗannan matsaloli da suka bijiro da wannan matsalar ta protest ɗin da ake, ta zanga-zanga da ake, saboda ita wannan SARS ɗin ba a gina ta akan wasu dokoki da suke tafiyar da ita ba. Ni a ta fahimta kenan. Duk abin da ba a gina shi akan dokoki ba, ba ya zuwa ko ina. A gidan nan naka kana da doka, shi yasa watakila har yanzu ba wanda ya shigo muna program. Da baka da doka, watakila wani kawai zai shigo ya ce maka ina son magana da kai. A gidan shari'a akwai doka, gidan yari akwai doka, makarantu akwai doka. So ya kamata a ce ita wannan hukuma, in dokokin ne suka yi taushi, a inganta dokokin, kuma a wayan ma al'umma da kansu cewa in ɗan SARS ya maka abu kaza, to ya shiga huruminka. Kai ɗan SARS, ka kai kaza, ka kai kaza, ka kai kaza. Sannan a faɗa ma al'umma cewa in ɗan SARS ya maka kaza, ga inda zaka ci. To kaga wannan shi zai sa sai su zama under check and balance, ana la'akari da abubuwan da suke, ana ganin abubuwan da suke, kuma ana ɗaukan mataki irin matakin da ake ɗaukan ma alƙali. Ai alƙali yanzu yana kure, ba yana shari'a ya kure ba? Wani ma da gangan zai maka shari'a don yana jan haushin ka watakila, ko don ana ce maka wane ne kawai can wani abu dai tsakaninka da shi, mun sani duk yana faruwa idan haka. Amma wannan matakai da aka ɗauka na doka cewa in yi maka ba daidai ba ga inda za ka kai shi ƙara, shi ke sa ba a samun waɗannan matsalolin da yawa.
To kai tsaye barista, abinda wasu al'umma suke gani ma akan shi wannan tarzoma da ta taso ta zanga-zanga, abinda suke cewa su can ɓangaren kudu kenan sun ɗauko wannan tarzoma ne saboda wasu mutanen su 'yan ta'adda da ake kashewa da kuma wanda suka shafi harkar cultism misali. To kai tsaye abinda suke cewa gashi kuma sun ɗauko wannan tarzoma, kuma shi wato ita gwamnatin tarayya kuma ta ɗauki mataki akan ita wannan runduna ta, I mean, ita wannan Ita wannan rundunar SARS kenan.
Sashe.
To kuma kai tsaye abin da suke complain, gashi kuma su kullum ana kashe musu al'umma ta harkar kidnapping, ta harkar dai mutane su shigo su tayar da tashin hankali ko 'yan ta'adda da sauransu. Amma har yau abin da suke faɗa, har yau ba a kawo ƙarshen wannan matsala ba. Amma gashi daga tasowa akan waccan matsala da wadda ba ta ma da asali, bai ma kamata ma a ending SARS ɗin ba, saboda ai hukunci ne suke ɗauka wanda ya kamata, tunda suna ɗauka hukunci ne akan waɗanda suke da laifi. Amma kuma gashi an kawo ƙarshen SARS ɗin, amma kuma yanzu kuma gasu suna da matsala tuntuni, har yau ba a kawo musu ƙarshen matsalar su ba. Me za ka ce
Wato kin san ni a tawa fahimta, kowa yana da gidan shi, sannan kowa shi ke yi ma kanshi faɗa na abin da ya shafi gidan shi. Su yanzu su kansu ne suka yi ma faɗa. Shi yasa suka ga cewa da suka fahimci cewa SARS yana cin zarafinsu, suka ɗauki mataki kuma suka yi wannan tarzoma.
Ba yana cin zarafin su ba. Abinda mutane suke faɗa akan cewa ana su sa suna aiki ne akan 'yan ta'addan can da kuma wanda suka shafi cultism. Shi yasa su kuma suka ga ba za su iya ɗauka ba, suka zo suka tayar da wannan tarzoma misali. Su wannan ma faɗin suke akan abin da mutane suke nuna bai ma da asali.
Ba shi bane ke Hajiya Ikilima. Abinda suke cewa shine su waɗannan 'yan SARS lokacin da suke gudanar da aikinsu da doka ta basu, suna wuce gona da iri, suna cin zarafin al'umma waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ina fata
Akwai bidiyon ma da na gana yau inda suke mutum ya ruga su halbe shi.
Yawwa, to shine Abin da ake magana ki, Hajiya Ikilima, ba watakila ba abin da kike tunani ba.
A'a, ba tunani nake ba, na ji ne a wani da aka tattauna da shi a wani gidan rediyo misali, a bayanin da ya wani lecturer na wata jami'a da take jihar So aka yauwa, kamar yadda ka faɗa, fahimta fahimta ce.
Kisan kowa da yadda yake
A bayanan da yake, domin dole ka ga yanzu ni in zan yi bayani dole sai da reference misali. So a bayanan da yake yi shine shi a tashi fahimta. Kaga kenan shi ma zai yi magana ne ai da views na al'umma misali.
Yanzu abin da kila abin da koken ma a kawo jami'an tsaro a magance matsalar, gwamnati ta yi biris, amma ga wayan sun hito da koke cikin sati guda sun ce sai an rusa runduna kuma
shi kai tsaye ma abin da yake nunawa akan su sun kawo, ai ina da abin yanzu haka a cikin wayata. Su sun kawo, su matsalar su ba ma akan wai an yanke ana musu hukunci ne ba daidai ba. A'a, ana hukunci ne akan daidai saboda ana kawo ƙarshen 'yan ta'adda ne a ɓangaren su da kuma wanda suka shafi, amma ba su son a kawo ƙarshen wannan abin. Don haka shi a reason din da yasa suka tayar da tarzoma, kuma gwamnatin tarayya ta
Ito kin ga ba mu san abin da ke cikin zukatansu ba. Muna amfani da abin da ya bayyana.
Abin da aka gani na zahiri.
Abin da ya bayyana shine suna koken cewa waɗannan jami'ai na SARS suna wuce gona da iri, suna cin zarafin su. Kin ga abin da muka kuma shi zamu
aka gani kenan na
To yanzu na ji barista, daga ƙarshe za mu ja akala wannan tattaunawa.
Masha Allah.
Za mu jira mu ga development ɗin da zai faru dangane da wagga don zanga-zangar dai ga tana ana yi. Kila nan zuwa sati in an kai ƙarshe za mu zauna mu yi analysis na aftermath. In kuma abun ya ci gaba, kila sai mu koma fashin baki akan kila sabuwar alƙiblar da wannan abun za ta ɗauka. Muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shiri. Dama wannan shiri ba na siyasa ba ne, shiri ne na masu fashin baki. Muka mashi suna Da Wace Ka Zo. Muna tattaunawa ne akan muhimman abubuwan da su ne suke trending a lokaci. A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu da kuma abokiyar gabatarwa ta Nake ce muku ma'asalam.
Limat Shehu ce.